Kalmar sauraron mu ko'ina a cikin faɗin duniya, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku ko da yaushe na kundin damben sarauta daga tashar Shamsu Shagon Niga TV, wanda a yanzu din dai kamar yadda na saba, Shamsu Shagon Niga tare da shi, wanda kafin in je cikin shirin zan jinjina da godiya kuma ga dukkanin masu kallon mu ko ina suke a cikin faɗin duniya. Ina yi kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace. A haka zalika masu tallafa ma shirin shirye wasu shirye-shirye namu da kuma harka ma a musamman dai ta ci gaban wannan al'adar tamu ta dambe, wadda ita ce ta rage ɗaya tilo yanzu wadda ke haskawa a faɗin duniya, wanda akwai bayan Allah masu tallafawa ko da yaushe ta kowane ɓangare. Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Alhaji Nafi Odogon Dila na garin Gusau, Alhaji Yahaya Baban Yara Sokoto, Alhaji Yunusa Mai Agogo Sabuwar Kasuwar Sokoto, haka zalika Alhaji Sani Jama, shi ma dai na Sokoto, wanda ina kowa fata alkhairi, kyakkyawan zato, Allah ya samu dace. Na zauna nan wurin ne yau don gabatar da wasu 'yan takaitattun bayani kaɗan, musamman dai ka akan abu biyu wanda dukkanin mai kallo ya san cewa a ko da yadda muke faɗi a damben sarauta dai a yanzu ana mataki ne na final, inda a ɓangaren Jamus Alasan Garko Bagon 'yan sanda ya riga ya fito, shi yana final, ya tsayu ya dare yana jiran waye abokin kwalawa shi, wanda kawo yanzu zahiri ba a bayyana cewa ga da wanda Alasan zai final ba, amma dai mutane sun fi hasashen a cikin mutum biyu ɗin nan ne, kuma tabbas cikinsu ne, shine Dogon Dogo Mai Takwasara da kuma Sangon na Bahagon Alka Oje, wanda a ko da yaushe daga yanzu dai kamar yadda na gaya muku, ko da yaushe aka sanar da wannan abin na san da za ku gani, kuma za mu faɗi, kuma za mu yi bayanai kai hatta hanyar fastoci don sanar da al'umma dai ga ainihin dan wanda za gurma da suka tsaye zai dan bai in kuma kana za su yi tsakanin su. Muna nan dai muna kallo don ganin wanda yadda abin zai kasance, duba da cewa kamar kwanan baya na ji Dogon Dogo ya ce ko dan gidansu guda ko gidansu ɗaya, in dai damben sarauta da ta haɗa su za a yi. Wanda muna son mu zara mu gani cewa da ɗauki ba da za a yi da dai na san gurma da suna da mu haɗin kai ne sosai, wanda kuwa cikin wannan gasar kama Bahagon Buma ya jaye ma a Shagon Jango, wanda abokin shi ne don wucewa zagaye a na gaba, wanda wayannan mutanen da ya kama yaushe ko da yaushe yadda da ka fara akwai da Dogon Dogo Mai Takwasara, Sangon na Bahagon Alka Oje, a Shagon Audun Tunga, Dogon Bahagon Zayano da kuma Shagon Jango, wanda su ne cikin mutum biyar ɗin nan waɗanda za a ba da wanda zai final da Alhassan. Idan kuma har ba a samu daidaito ba za su yi tsakanin su. Muna nan dai a muna jira, fata dai Allah Ubangiji ya samu dace duk kuma da ko da wa za a yi, Allah Ubangiji sa a yi wasa lafiya a ƙare lafiya. Wannan shine mai rabo, Allah ba shi sa'a. Dukkanin yadda kake cika baki kake ta ihu, a babu wani abu da za ka iya canjawa wanda Allah ya riga ya hukunta. Idan Allah subhanahu wataala ya hukunci Alasan shine sarkin dambe, to babu wanda ya isa ya hana Alasan zama sarkin dambe. Haka zalika cikin wayannan mutum biyar ɗin kuma, dukkan wanda Allah ya zaɓa ya ce shine sarkin, wallahi babu wanda ya isa ya hana shi zama sarki. Dan haka mu kallo ne kawai muke mu yawa. Irin kuma mutum na yana akwai wanda yake ganin yana iyawa misali, sai bayanin cewa lallai shi ya san hanyar da zai yi, tabbas tabbas sai wani ya ci, wanda na san ma babu wanda zai yi wannan din. Fata dai ko da yaushe shi dai Alasan yana nan iya dai yana jiran da za su kwala, wanda now automatically dai kawai kai tsaye shi yana final dai yana jiran abokin karawarsa, wanda fatan dai alkhairi da kyakkyawan zato nake ma kowa. Al'amari na biyu shine kamar a jiya dukkanin mai bibiya ya ga wato Autan Mamman, wanda a jiya ya fito ya ba wa mutane haƙuri, kowa ya gani, kuma sai da ya je kuma ya samu wuri ya duka inda ya je, kuma still ya ba wa Mamman Bashar Ɗan Liti haƙuri, wato mai rabon tuwon gaya, inda Ɗan Liti ya karɓa nashi haƙurin kuma ya mai addu'o'i na cewa Allah Ubangiji ya shiryar. Wanda a kai tsaye Autan Mamman dai ya dawo don ya ci gaba da buga dambensa. Sai dai wani abu kwara ɗaya.
Autan Mamman a yanzu sai ya san ko shi waye a duniyar dambe. Duba da wannan abin da ya faru ranar, ni dai a wurare da yawa da nake shiga, ba na magana a group na WhatsApp, amma dai nakan shiga in saurari maganganun mutane, wanda akwai bila adadin wanda suna maɗin cewa sun daina supporting na dambe dalilin Autan Mamman na wannan ɓangaren, wanda a idan dai shi Autan Mamman yana da hankali, sai ya fahimci cewa ga matsayin shi shi a duniyar dambe. Autan Mamman, yau matsayinka ya kai kaza a duniyar dambe, wanda yau kai za ka yi wani abu wanda zai ɓata wa masoya rai, har wani kai cewa ya daina supporting ɗin dambe daga dalili kuwa ya sa ran kai da zaka ci damben sarauta, kuma misali a rana yake ganin ba ma yake gani ba kaya abin da ba daidai ba. To wannan ƙauna da aka nuna ma a cikin faɗin duniya, wanda ko ina a lokacin magana ka ake zai wannan, na san da za ta tabbatar ma Autan Mamman shi waye a duniyar dambe kuma mai matsayin shi, wanda kuma raman muna mai fatan gyarawa, Allah ya sa ya gyara. Akwai wasu abubuwa wayanda guda biyu zan fara magana da farko dai akan shi, shine Autan Mamman a dole dole ka mutane su mai haka. Dalili shine Autan Mamman akwai wani quality da ke gare shi na 'yan dambe, wanda a yanzu mafi yawan lokuta idan dai ba a Garkuwar Cindo ba, yana da ya ga wani da makwatankwacin wayannan qualities din. Me nake nufi? Abin da ke nufi shine Autan Mamman idan ka zo kama shi dambe, ba da dariya za ka kama shi dambe ba, wanda dama shi dai Autan Mamman duk wanda ya san shi ya san ma bai cika kama dambe ba gaskiya, sai dai a kama Autan Mamman dambe. To lokacin da aka kama shi damben za a yi, damben za a yi. Idan ya shigo cikin gidan dambe ya zo yi, ba ruwan shi da wani wasa da dariya ko a raha ko wani abu da wanda abokin gaba nake magana kenan. Wanda wannan yana burge ne da haka, kuma yana burge mutane da yawa, saboda wannan shine dan dambe. A yi haƙuri, ba zan manta ba, akwai can lokacin baya da na ga za a yi wani gidan dambe tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da Ebola a gidan damben Ali Zuma da ke diye, wanda a lokacin sai na gan sun shigo tare ana waƙe-waƙe. Wallahi na kallo sai na ce dambe ya ƙare, wallahi wallahi dambe ya ƙare. Bahagon Dutsen ma zai haka da ɗan Jamus, Sani ɗan Gurma da zai haka. Ni dai na san da ban ce ba sa magana ba, amma dai Sani ɗan Gurma da Shagon ɗan Tagaye, gaskiya ni dai ban gansu su ma da wannan abun ba. Bahagon Dutsen ma da zai taka dambe da Shagon Buhari, kaga fuskar Shagon Buhari tana yana fara ko ta Dutsen Mari. Bahagon Dutsen Mari zai taka dambe da Horo ko Jafaru, kaga ka gan shi ana wasa da dariya, ana raha kayan a taka dambe. Kai ina to banda da Autan Mamman da Garkuwar Cindo, wallahi babu wanda ya rage da ke da irin wannan quality. Na san Bahagon Mai Lugude da Bahagon Mahluki, ina ƙarami amma ba zan manta da wannan bacewar idan fa suka shigo cikin fili, wallahi tallahi ba da Bahagon Mahaluki ya ga Bahagon Mai Lugude na cikawa, ba abin da zai ce mai illa cika hannun shi kawai zai yi, dan nan za su yi. Akwai wani dambe da suka taɓa yi, ba zan manta ba, ko da aka tashi damben nan, ko safiya ta waye aka zo, ko ina ko ina na kowa ya kumbure. Ranar don ranar farko ma akwai ɗaya da idan shi ya rihe akan ya kumbura akan duka, wanda sai da aka sa kyalle ma ana janye jini a fuskar shi. Ma ranar safiya ta waye suna zuwa kuma dan da aka ci gaba da yi, ba kyau ba ba kyau ba, ba ji ba gani, wanda idan kana ji, idan kana kusa ma, ko kukan dukan da kake je da suke abin nan ɗin dole su sai dan da ya daina baka sha maka mai da kanka wani wuri. Ba ina nufin a irin wannan gabar ba dole, amma dai ne Autan Mamman shi yana da wannan quality wanda zan iya cewa ba kowa ke da shi irin wannan ba. Ƙarya ne Autan Mamman ka ce ya shigo gidan dambe wai zai yi dambe shi da wani wai raha yake yana dariya, ko kuma an tara shi ka zo ka kama shi dambe yana kallon ka yana dariya. Akwai misali wanda zan bashi da shi insha Allah a ƙarshen bidiyon, musamman yanayin damben Autan Mamman da Garkuwar Cindo. Wala autan, ka duba damben shi da Garkuwar Yahaya, Autan Mamman bai da, idan ma kaga Autan Mamman kai ko Autan Mamman ko bige kai baya dariya ma, wanda wannan siffa ce ta maza wanda dole dole mutane su so shi, dole ne, saboda wannan abin ake buƙata, gaba ita ake so. Ba wai kuma ina gaba na cewa ka cutar da ɗan uwanka ɗan dambe ba, a'a, dambe aka zo yi, dambe aka zo yi, mun zo ko da ta da ni aka yi aka tado ka, za mu kama junanmu. Magana ta in kalle ka kana dariya, kalle ni ina dariya, wallahi tallahi wannan ba cikakken dambe ba ne ba, wanda Autan Mamman baya haka. Garkuwar Cindo ma idan za ku bibiya Garkuwar Cindo, shi kanshi ba cika zuwa ya kama mutum dambe ba.
Musamman yanzu a Garkuwar Cindo ke kamawa dambe, sai dai shi ga je kama shi. Idan kama shi kuma dariya zai riƙa yi ma. Idan ma har yana irin izza da nan ta, sai dai ya kalle ka, in ma ba kai bai nuna ma kai mai ƙarami, amma ba wai ya kama raha da dariya yana buɗe baki yana jin daɗi ba, ko kuma a za a yi dambe an zo ana jiran a hura, wani na kallon wani, ana wasa ana dariya, wai dambe ne za a yi. To Autan Mamman yana daga cikin abin da ya yi zarce da su, wanda kamar yadda na gaya muku, in dai ana magana ta dambe ne, cikakken dambe, to wallahi Najeriya dai a yau, idan ka cire Autan Mamman ka cire Garkuwar Cindo, idan ka cire Autan Ɗan Banza ka cire Garkuwar Cindo, to duk wani ɗan dambe da ke ƙasa Allah zai zo Alasan ya bashi lakca, a Autan Mamman ya bashi lakca in dai a dambe ne. A kuma ma lissafin dambe na wannan lokacin, wallahi ban san wanda ya kai ko kwatankwacin lissafin dambe a Autan Mamman ba. Wanda dai a fata dai Allah Ubangiji ya sa hakan ba za ta sake faruwa ba. Haka zalika magana ta biyu wadda a ita a matsayin mu na musulmi ya kamata mu kauce mata. Yayin da an yi fira jiya da Man Bashar Liti, inda ya faɗi ya yi wasu bayanai wayanda daman kuma shi ya kamata ya su ba wani ya su ba. Idan ma a social media ne, idan ma ba a social media ba, shi ya kamata wannan bayanin ya to daga bakin shi ya sanar da al'umma, ba wai wani na gefe ba. Wanda a comment kuma jiya haɗe da yamma na aza shiri, ba ma shirin bane ba. Shirin da na je da yamma ma gaba ɗaya completely bai ma shafi Autan Mamman ba, amma akwai wanda ke kira na suna cewa ai asiri ya tuni cewa shaye-shaye yake, wanda ina so dukkanin mutane su sani. Shi dai abu idan ma aka ce ma gashi, bai kamata a ce za ka yi amfani da wannan ka goranta mutum ba. Dukkanin abin da ya samu wani, kai da baka da tabbaci na cewa yau idan ka fito tabbas kana da tabbacin yaƙinin za ka kai gobe, to me ya baka ƙwarin gwiwa dan an cewa ne yana kaza wanda bai da kyau? Karkai dan kallo ba waɗannan bin dan shi baka goranta mai cewa ai kaza yake. Kar ka manta duk wannan lokacin jama'a a ci gaba kuma da addu'a kawai. Ko yaushe mafi yawan lokuta an yi fira ɗin Liti kamar ta je ɗin, an yi fira Tambuwal, ni nan mun yi mu especially game da dai harkar shaye-shaye ɗin nan wanda ke damun, musamman mu dai a nan muna magana yan dambe a cikin wannan shirin ne, wanda mu dai a nan fatan mu Allah Ubangiji ya shirya da dukkanin wanda ya bata. Mu ba shiryayyu bane ba, kowa daga gani yana na nashi kurakuran. Da haka kai ta kanka, idan baka iya yin mutum addu'a ka ƙyale shi da lamarin shi, wannan tsakanin shi ne da mahaliccin shi. Wanda daga nan dai zan je ne zan a insha Allahu ba ku misalai daga cikin lamari din na Autan Mamman, wanda a daga ƙarshe dai insha Allah sai mu zo mai sallama da wannan nake cewa ku kasance da wannan faifan a halin yanzu.
Da farko za ka ma iya ganin a can da za ka iya ganin Autan Mamman da Garkuwar Cindo wuri ɗaya ana magana, misali da fara'a da komai, babu alamun wani abu face ana nuna mutane cewa wannan da wasa ne, wanda amma daga baya ba za ku manta ba, lallai dukkanin inda wa'annan jaruman biyu suka haɗu to tabbas faɗa ne kamar yadda kuke gani. Wanda wannan lokaci ne wanda a shi Autan Mamman ya dawo daga injury, wanda lokacin ba kai tsaye ya dawo don mene ba, amma me da ta haɗa su da abokin gaba shi, musamman babban abin da ke ci ma Autan Mamman tuwo a ƙwarya ke bata mai rai shine Garkuwar Cindo da ke kallonsa yana ce yana kiran shi da yaro, wanda shi kuma Autan Mamman a ganinsa ya za a yi wanda ya jera wa kisa ɗaya har kisa huɗu ya zo ya kira shi da yaro, wanda a bayanin da yake kenan, wanda duk inda suka haɗu mafi yawan lokuta to abu ne wanda da sai da ƙyar ake samu a raba su, saboda ainihin wannan shine ake kira daman a damben gaba. Wanda idan za ku iya duba bayanin da shi Autan Mamman ke yi kenan, na buge ka, na baka fansa, na baka fansa, ka kasa rama, kuma ko yanzu ka zo a yi. Wanda dai yanzu misali a Garkuwar Cindo a nan dai cikin garin Kano ne, cikin garin su Autan Mamman ɗin, wato ya mai ya rama a kisa biyu daga cikin kashe-kashen da shi a Autan Mamman ya yi masa, wanda na gaya muku rigimar ba kaɗan bace ba, wanda wannan ba da wani baya bane ba, wanda wannan shine lokacin da a Garkuwar Cindo ya alwashi cewa lallai lallai idan dai har gobe ta yi za su yi dambe da Autan Mamman a daidai wannan lokacin da aka samu su.
A kuɗi shine sai yake cewa sai ya nuna ma Autan Mamman cewa shi yaro ne, inda shi kuma Autan Mamman ya ce me magana sai an je har gobe, a zo a yi shi tun yanzu mana. Da wannan ina ganin kamar a yanzu zan iya cewa kila ni dai abin da ke gani ba wani ga dambe da za ka iya kira damben gaba wanda ya wuce wannan damben, wanda a jama'a wannan yana daga cikin abin da ya sa shi Autan Mamman ya shiga ran mutane, wanda daman kuma a yanayi na rayuwa abin da ya fi shine duk lokacin da ka zo sana'a ka zo yi, lalle ka nuna sana'a ka zo yi. Sana'ar dambe sana'a ce ta a ɗauki ba daɗi, inda shi kan shi ɗan Litinan bayanin da ke mutane cewa fa damben Autan Mamman da Garkuwar Cindo yanzu babu kamar shi, duba da cewa kowace fa suka haɗu su ba fa magana suke ba, wanda kuma still yau ɗin nan da nake magana, yau ɗin nan a saka ma Autan Mamman dambe da Garkuwar Cindo a ce za a yi wannan damben, ni dai ina da yaƙini cewa ba zan ce kab ya fi kowane ba, amma lallai lallai dai ba na tunanin ko da akwai waɗanda dan bayan da suka zai fi shikawa 'yan kallo da kuma karɓa wurin mutane, ko da akwai su ba su da yawa. Kamar yadda na ce muku, inda ya suka haɗu a cikin filin nan fa, to lalle lalle yaƙi aka zo yi kuma shi za a yi, wanda kuma 'yan magana kaɗan wallahi kamar yadda kasa an yayyafa ma a wuta fetur. Wanda shi kuma Garkuwar Cindo still bai daidai na ba, a koyaushe na buɗe baki yana cewa shi Autan Mamman yaro, wanda shi kuma Autan Mamman a zahiri abinda yake cewa ba haka za ka nuna min cewa ni yaro ne ba, ka cika hannunka ka taho mu buɗa cikin fili sai ka nuna min ni yaro ne, amma ba wai a baki ba, wanda ƙurciya ba ita ce dambe ba ko rashin ta, tunda ko kai ai wa'anda ka taso kana dambe da su, Autan Mamman ke ce mai ko kai wa'anda ka taso kana dambe da su ai ka bige wa'anda ba tsararka ba, wanda lokacin ai ba su ce ma yaro ba suka baka dambe kuka je kuka yi dambe. Wannan tsoro ne ka riƙa ce min ni yaro ne, inda dai in ba za ku manta ba a kisan da shi Garkuwar Cindo ya mai wani ɗan lokaci can bayana daga cikin kisan da ya fi ɓata ma masoya Autan Mamman rayuwa a faɗin duniya. Wannan ma ku duba, shi Garkuwar Cindo bai ma buɗe ba, bai ture ba da niyyar dambe, amma ku duba ga yana nuna ma wai Garkuwar Cindo shi Autan Mamman cewa shi yaro ne, inda kai tsaye za ku ga Autan Mamman yana mai bayanin cewa ni na wuce yaro gare ka, kai ne yaro, ka zo cikin fili sai ka nuna min cewa kai yaro ne. Ya ce mai a ina za ka je, ja mai kunne, ya ce kai ma na ja ma kunne, duk kisan da na yi ma ni za ka kalla ka kira ni da yaro, ka cika hannunka ka zo cikin fili sai ka tabbatar min cewa ni yaro ne ko yaya. Wanda jama'a dai a dan iya cewa duba da yanayi na lokaci, insha Allahu a nan zan dakata. Autan Mamman da masoyan Autan Mamman, Autan Mamman ya zo ya ba da haƙuri cewa kuskure ne, wanda kuma a rayuwa ta gaji wannan, wanda fatanmu dai Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Su kuma wannan yaran gaba ɗayansu na kowane ɓangare muna musu fata Allah Ubangiji ya kiyaye su, ya ba su abinda za su dogara ga kansu ko da bayan sun dabbar dambe, wanda ina yawan maimaita wannan maganar, fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ka haɗa mu da alkhairinsa, alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a nan zan tsaya, zan ce ku kasance da mu ya an jima don ji cewa yaushe ne a za a buga final na damben sarautar nan, kuma waye Gurmaɗa suka tsayar. Wanda da wannan nishin su shagon niga nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.